Hanyar wuta za ka bi. Sai ku yi zabure falka. Cikin mawarki ne Allah nuna mai wannan, amma ya san mawarkin ba da banza ba ne ba, tunda ga maganar manzo Allah, ga kokwantar da ya garzo a gidan manzo Allah yana kuka, na halaka, na yi kaza, na annabi ya ce me ya faru? Ya ce gashi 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 akan wannan abun. Annabi ya ce ai duk lokacin da kuka ji na ce kaza, da wanda ko gano da wanda ba gano ba, kawai ku yi imani. To ni'ima dai gaskiya tana da kyau, kar mu bar ta tafi a banza. Bari mu shiga cikin littafin insha Allah. Mala ce babu jami'i qara'i siyam, ga babe wanda zai mana magana dangane da ramko na azumi. Hadasa Yahya Malik an Yahya bin Sa'id an Salmata ibn Abdurrahman annahu sami'a Aishata زوج النبي صلى الله عليه وسلم تقول: إن كان لا يكون علي الصيام من رمضان فما أستطيع أن أصومه حتى يأتي شعبان. Aisha ta ce lalle annahu sami'a Aisha ta farko da ya ce Yahya ya zarar ga Malik, daga Yahya dan Sa'id, daga Abi Salma, daga Abdurrahman. Shi Abdurrahman ya ce annahu sami'a Aisha ta, shine ji Aisha zaujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, matar ma'aiki bi tsira da aminci Allah, taqulu, tana cewa in kana la yakunu alayya asiyamu min Ramadan, ta ce lalle yakan kasance yana maimaituwa a kaina azumin Ramadan. Kaga sai ya ce, he ta ce in kana la yakunu bai ta kararin kauni, kauni ke sai aka maimaita ta. Malamai da balaga suke cewa littahaqquqi ta'zimul qissa, littahaqquqi alqissatu ta'ziman wa tabkhiman, sababin girman abin da faɗaɗa shi, shi yasa ta ce in kana la yakunu, ta sake maimaita kana kyau, yakan kasance yana maimaituwa a kaina azumin Ramadan, fama astati'u an asumuhu, amma ban na samun dama in azumce shi hatta ya taya Sha'ban, har dai wani Sha'ban ya zo. Wannan babu ya kare da hadisi guda. Babu siyami al-yawm alladhi yushakku fihi, wannan babe ne na ranar da ake kokwanto a yi azumi a ciki, azumin yau shakki kenan. Babe zai mana magana akan azumin yau shak, ranar da ake kokwanto sai kai azumi. Wannan babu zai karanta da mu wannan insha Allah. Hadasa da Yahya an Malik annahu sami'a ahlal ilmi yanhauna an yasuma. Yace Yahya daga Malik annahu sami'a ahlal ilmi, shine yaji ma'abuta ilmi yanhauna suna hani an yasuma, mutum yayi azumi al-yawm alladhi yushakku fihi min Sha'ban, ranar da yake kokonto a ciki daga azumin Sha'ban, idza nawa bihi siyama Ramadan, in dai ya darmi niyyar azumin wannan ranar a matsayin azumin Ramadana, wa yarawna anna alaman samahu, sannan kuma yana gaban da ya azumci wannan ranar ala gairi ru'yatin, ba tare da an gani ba, sun maja asabatu, sannan kuma sai labarin gangariya ya zo annahu min Ramadan, cewa Ramadana ne, anna alaihi qara'ahu, ya wata bai rama wannan rana. Wala ya rauna Bi siyamihi tatawwa'an ba'sa. Sai ce amma ba na ga laifi ga wanda zai yi azumin wannan ranar azumin taɗawu'i. Ku kalli hadisin da kyau don mu fahimce shi. Sai aka ce yau ƙarshen watan Sha'abana ne, ƙarshen watan Sha'abana ne, kuma sai ake cewa to an gani ko ba a gani ba, an gani ko ba a gani ba, sai kai azumi ko kuka yi azumi. To tun da dai mutane suna yi, bari mu ma mu. Tun da dai gashi dai an tashi da azumin, to bari mu ma mu, amma kana shakka kenan. Tun da ana yi, eh, to bari mu ma mu, akwai shakka tare da kai a bisa wannan. Sai kai azumin wannan ranar. Kuma daga baya sai labari ya zo ba gangare, aka ce eh, ai yaran da yake wata kuma ya tsaya. Ka ji wa? Ina fata da kuna fahimta da kyau. Lokacin da kuke azumin, abin da kuke to duk da dai kowa iya yi, bari ni ma da in yi. Kaga kai akwai shakka, sai ka ce to shikenan, bari in yi. To daga baya sai wani ya zo ce eh, wannan ranar mu mun ga wata kiri da muzu. Anna alaihi qara'a. Sai ka rama ranar. Ai innamal a'malu binniyati. Lokacin da kai niyya kana da kokonto, Allah ba a bauta mai kokonto. Wannan kokontar da kake ko an gani ko ba a gani ba, to sai ya bayyana kuma an gani bayan an yi sallah, wani ya zo ce a'a, mu a ranar mun gan shi. To duk da haka sai ka rama wannan ranar. In dai lokacin da kake shi da kokonto kake yi, to sai ka rama wannan rana. Anna alai qara'ahu wala yarawna bi siyamihi tadawwan ba'san. Amma babu laifi a wannan ranar kai azumin tadawwi. Kun fahimta da kyau? To in mun kalli yanayin wannan hadisi, mun fahimci abin da yake cikin shi. To matsalar mutane kuma me yake kawo kokonto a yau? Abin da yake kawo kokonto a yanzu bai huce ba abu kamar haka. Na farko, mutane mu kanmu ba mu da amana. Mafi yawa mutane na yanzu ba mu da amana, ba mu da gaskiya. Lokacin sahabbai, lokacin da babu ƙarya, lokacin da babu ƙarya a lokacin dama kai ba za ka saba a ranka wani musulmi ɗan uwanka zai zo ya gaya ma abin da ba shi ba ne. To shi yasa kaga wancan lokaci akwai bambanci da lokacin mu na yanzu. Tun da yanzu mutum sai ma zance, sai ka je ka samu wani sai ce wani eh, wallahi tallahi wani zancen da wani ya gaya ma ƙarya ne, ba haka nan ba ne. Kuma ka zo ka bincika ka kawai ƙarya ne. Kaga daga lokacin wannan mutumin ka zubar da shi. Duk yadda kake ganin mutum da kima, sai ya zo ya ma zance, da ya ma zance daga ba zancen sai ya bayyana cewa ba kuskure ba ne, kawai da niyya ne ma ƙarya. To duk girman rawanin shi zaka ce kai mutumin banza ne wallahi. Ni nan ya zo a gida na zo ce mun kaza, sai da na zo kawai da kazancen ba haka nan ba ne, kuma na gane kawai da gangan ne mun ƙarya. To wannan shi ya kawo ƙin yarda a cikin mutane yanzu. Ko da mai gaskiya ne zai faɗa abin, sai ga mutane bisa yarda. Saboda me? Saboda mafi yawa masu ƙarya suka fi yawa. Inda dukanmu mafi yawa zancen da za mu yi kai zance ne wanda babu ƙarya, babu yaudara, abin da baka sani ba ba za ka aiwatar ba. To da duka irin waɗannan matsalolin ba za su shigo ba. To mafi yawa abin da baka sani ba sai ka zo ka zantar. Mutane su bincika su ce a abin da wani faɗi nan ba haka nan ba ne. Shi ma wani ya zo ya faɗi, shi ma wani ya zo ya faɗi, kai ma ka zo ka faɗi, ni ma in je faɗa. Sai zamanto zantuttukan da suke yawo a tare da mutane ƙarya ta fi gaskiya yawa. To rashin wannan abu da ke amana da gaskiya a cikin mutane, to sai ya kawo mana mafi yawa da an yi zancen dama mutane bisa gaskatawa. Amma da mutane mun zan masu gaskiya ne, to wala da babu matsala ko ɗaya, da babu matsala insha Allah.